الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muke karatu da muke na mako-mako a cikin littafi da muke yi, Wasiqatul Ikhwan. Amma yau insha Allah za mu muhadara ne mai take "Kukan Kurciya". Idan kai Bahaushe ne, za ka gane abin da muke nufi. Amma ba Bahaushe ba ne, sai ka je ka samu Bahaushe maka bayani. Za mu yi tsokaci a kan abin da ya faru a wannan ƙasa a makonni 3 da suka wuce. Abin da ya faru na zanga-zanga da sauransu. To wannan abu ne na tashin hankali da kuma takaici. Daman an samu wasu ba su yarda da a yi zanga-zangan ba, wasu sun yarda a yi. To amma dai abin da ya faru ina gani baya cikin wayewa. An kashe bayin Allah, ka fito ka ce ai daman na gaya muku ku yi zanga-zanga. Wannan ba na ganin ya dace. Saboda wannan wanda suka fita zanga-zangan sun je neman mai sauƙi ne na rayuwa. Ina da tunanin idan suka samu sauƙin rayuwa su kaɗai ne? Ba su kaɗai ba ne. Ashe kai ma har da kai da ka zauna a gida sun samu maka. Yau da a ce da aka yi zanga-zangan nan sai wannan Tinubu ya fito ya ce ya dawo da subsidy. Dan Allah su kaɗai ya samu sauƙi ko har da kai? Har da kai. To ashe babu amfani ka zo ka ce ai da mun gaya mu kaza kaza. Mu ba ma ganin wannan ya dace. Kuma muna mika ta'aziyyar mu da wanda aka kashe a wajen zanga-zanga, an masa kisa akan zalunci, Allah ya biya masa haƙƙinsa. Kuma sau da yawa ya kamata su jami'an tsaro su gane su ma fa 'yan ƙasa ne, su ma wahalar da suke sha haka waɗannan suke sha. Kuma ya kamata su ma 'yan ƙasa su ma jami'an tsaro me su musu su ma uzuri. Don wallahi kakka yadda kana sunan ɗan sanda ko soja, wai kana tunanin ka kashe mutum, wai shi kenan. Lahira fa ba gwamnatin Najeriya ba ne. Wallahi duk wanda ka kashe a lahira sai Allah ya tsayar da shi a gabanka. Sai haka wannan shine abin bai yi daɗi ba, kuma Allah ya kiyaye na gaba. Amma kuma kullum muna gaya wa talakawa, demokradiyya har ta mutu ba za ta kama talaka alkhairi ba. Wallahi duk wanda a cikin yake tunanin cewa wai demokradiyya in Tinubu ya sauka a ɗauko wani aba wai ƙasan za ta yi kyau, na rantse da Allah nan bai san me yake yi ba. Domin ita demokradiyya suka ce an gina ta akan a rusa a ce za a gyara ne. Za su rusa waje ne sai ya ce in ka zaɓe ni zan gyara maka. Da ganga aka ƙirƙiro rashin tsaro a Zamfara. Me yasa? Sai da duk wanda zai campaign 2027 sai ya ce muku me, mu ka zaɓe ni zan kawo me tsaro. Ba haka abin yake ba kullum? A Najeriya hatta titi ba a mana ba, sai a ce in ka zaɓe mu zan muku titi. To ita demokradiyyan kenan. Ba ta da alkhairi, tsinanniya ce, ba ta da wani abu a rayuwar mutum. Na rantse da Allah mun sha faɗa, mu fa ba wai muna nufin wai ɗan kudu ya ansa ba, ɗan arewa ya ansa ba, a muna nufin cewa ita demokradiyyan ko limamin juma'an ku za a sa a kai, in dai demokradiyya zai yi, na rantse da Allah bai samu alkhairi ba, kuma wallahi ba za a samu. Mu a wajenmu, na rantse da Allah gwamnatin Najeriya ba gwamnatin musulunci ba ne. Kai kuma da kake ganin gwamnatin musulunci ne ka rantse. Na rantse da Allah Tinubu ba khalifan manzon Allah ba ne. Wallahi Tinubu khalifan Lord Lugard ne. Mutane da yawa ba su gane ba. Sai ana maganar addini, ana maganar Najeriya, ana maganar musulunci, sai ka ji wani sakare ya fito yana cewa wai ai constitution ta ba mutane dama kowa ya addininsa. Wannan sakarci ne, baka san me kake yi ba. Ai mu musulmai wallahi mun fi ƙarfi wani banza ya rubuta wani takarda wai ta ba mu dama mai addini. Kuma da yawa mutane ba su gane ma ya aka yi aka zo nan ba. Wai da mu da demokradiyyar nan waye riga zuwa? Da mu da demokradiyya waye riga zuwa? Da har za ka zo ka ce mu demokradiyya ta ba mu dama mai addini, ita ɗin banza ta isa?
Yaushe yaushe aka fara demokradiyya? Shi yasa abin da muke so mutane kullum su sani shine, ita fa wannan gwamnatin musulunci gwamnatin kafirai ne, gwamnatin Najeriya gwamnatin kafirai ne, ba gwamnatin musulunci ba ne. Na rantsa da Allah, gwamnatin Najeriya ba gwamnatin musulunci ba ne, gwamnatin kafirci ne. Dole mu sa a ranmu, da duk wani ɗan musulmi a Najeriya ya sa a ransa cewa yana rayuwa na ƙarƙashin daular me? Daular kafirci. Ba haɗin demokradiyyar da musulunci, ya sha bamban, ba shi da haɗi da musulunci. Saboda haka abin da muke so mutane su sa a cikin zuciyarsu kenan, cewa yau kai kana rayuwa ne a gwamnatin me? A gwamnatin kafirai, ba gwamnatin musulunci ba. Balantana wani ya zo ce wai sun baka dama kai addini. Mu ne muka fara zama a ƙasar nan fa. Daula ce ta musulunci fa. 1904, 1804, waye jihadi? Usman bin Fodi jihadi. Sannan 1804, sannan 1903 da 1901 su Lord Lugard suka yaƙi suka ƙwace ƙasar. To in kana da hankali ka san wannan tarihin, ashe ma yanzu za mu yi yunƙuri ne don me? Don mu dawo da ƙasarmu, mu ƙwace ƙasarmu. Abin da muke kiran mutane kenan. Saboda haka mu a wajen mu gwamnatin Najeriya gwamnatin kafirci ne, wallahi ba gwamnatin musulunci ba ne. In ka isa kuma ka ce wallahi gwamnatin musulunci ne. Sai haka idan muka gane demokradiyya gwamnati ne, Najeriya gwamnatin kafirai ne, gwamnatin Lord Lugard ne. Tinubu wane ne? Khalifan Lord Lugard ne. Shi kai sunan Najeriya musulmi ya sa mata? Mutane ba san tarihi ba, ba su san constitution ba, san ma gwamnatin ba, ma sai fito ta surutu. Saboda haka wannan shine, mu muna train ɗin mutane ne, muna ɗaura su akan cewa lallai suna ƙarƙashi, suna rayuwa a ƙarƙashin me? Daula na me? Na kafirai. To za mu yi mu'amala inda mu manzon Allah ya mu'amala a Makka. Manzon Allah ya rayu a ina? A daula na kafirai a Makka. Mai manzon Allah ya shiga dan Allah? Wallahi bai shiga ba. Ya ɗau makami? Wallahi bai ɗau makami ba. Me yayi? Karantar da jama'a yadda ake kafa daular musulunci. Ya zo ya karantar da su, aka zo aka kafa daular musulunci. Wannan ita ce da'awar mu. To wannan demokradiyya ya hallaka wasu fa, musamman tsinannu malaman gwamnati. Da mu ba za mu gushe ba, kullum muna tsine ma demokradiyya da malamanta da kuma masu mai ba su tallanta. Wallahi kullum sai mun tsine musu. Kaka ji mun ce ba za mu ɗau makami ba, ka ce a'a za mu zo mun bari mu ce Najeriya, Allah ya ja'al Najeriya amina, ba da mu za wannan ba. A ga wani ya fito wai shi shugaba ne, wai gari ta yi zafi za a alƙunutu, amma alƙunutun an tashi me ce a ce? Wai ka alƙunutu Allah ya shirya shugabanni. Dan Allah ka ji bala'i. To da mai ta alƙunutun aka shiga masifa ana idan Allah ya shirya wani ne? Wai Allah ya shirya shugabanni. To sai wannan ta sa malamai suka zama malaman gwamnati. Kuma me yasa suka zama malaman gwamnati? Na rantse da Allah kwaɗayi ne da tsoron mutuwa. Na rantse da Allah duk malamin da ka ji a Najeriya ya ce maka zo kai dimokuraɗiyya ai lalura ce, wallahi munafikin Allah ne, ƙarya yake yi. Shi yasa ku duba ko Muslim Muslim ticket da suka yi ko, ai wallahi ba dan Allah aka yi ba. Babu wani shugaban ƙungiya, muna faɗa, ba wani shugaban ƙungiya a Najeriya cikin ƙungiyoyin addini da ake shi da ba a bashi kuɗi ba a zaɓen Muslim Muslim. Shi yasa kana ji suna cewa wai demokradiyya lalura ce, a laluran cikin shi ne shi da iyalansa ba. To wannan bala'i ma ya fi nisa fa a ƙasashen Larabawa fa. Dan a nan ƙasashen Larabawa da sauransu akwai malamai da suka fito kirikiri suka ce demokradiyya ma musulunci ne. Akwai su da yawa. To kun ga mu ma yanzu a cikin Najeriya akwai wanda suke ganin cewa Tinubu shine mai khalifa ko Imam. Shi yasa ni idan zan tattauna da mutum sai yana cewa wai Tinubu shine khalifan musulunci ko kuma shine shugaban da manzo Allah ya ce a masa biyayya, sai in tashi in bashi waje. Ban zan ce maka ni a waje na Tinubu mai khalifan wane ne? Lord Lugard ne. A gwamnatin kafirai yake, mushrikai ne a wajena. To da wannan kuma wasu suka je suna ta maganganu akan mu. Wai mun ce wai kar a shiga aikin gwamnati. Kuma mun ce duk 'yan Najeriya kafirai ne. Tsakanin ku da Allah mun taɓa wannan karatun a nan wajen? Ba mu taɓa wannan karatun ba. Mu 'yan Najeriya mu tausayin su ma muke ji ai. Mu karatun da muke yi aso da 'yan Najeriya muke yi ai. Yanzu idan na ce 'yan Najeriya arna ne, zan zo musu karatu? Ba abin da ya kai. Ashe daga muna karatu dai 'yan Najeriya su fahimta, ashe su ba mu musu hukunci ba. Sannan aikin gwamnati, ai akwai wanda har gida ya biyo ni.
Lokacin da wannan fasikan yan izalan guda uku da suka zo, suka je suna yaɗa cewa mu ƴan Boko Haram ne, sai ya zo ya same ni a gida. Sai ya ce, to malam, ina tambaya me hukuncin aikin soja ko aikin force ko aikin 'yan sanda? Sai na ce masa, to ai ni a iya sani na shine babu ana shiga aikin ɗan sanda da soja da manufa guda uku a Najeriya ne. Ni yanzu ban san wani soja da ke shiga soja don ya mutu saboda Najeriya, ban san shi ba. Idan ka ga musulmi ya je soja, na rantse da Allah ga abin da ya kai shi. Sai dai ma ɗan boko aƙida ne. Amma yawancin musulmi ya je soja ko ɗan sanda, na rantse ya buga ne ya rasa samun aikin yi ko? Sai ya je ya nemi kuɗi. To wannan me zaka ce masa? Idan ka ga arne kuwa a cikin soja ko 'yan sanda, shi kuma kan ne ta tura shi ma me Christianity hidima. Amma ba wani soja da yake a Najeriya wai mai kishin Najeriya, duk ƙarya ne, wallahi babu shi. Duk wani soja ka sani yanzu ko ya je neman kuɗi ko yana me, yana kwangilansa. Na ce to wannan wani hukunci kake so masa? Amma da za a samu mutum guda ɗaya ya ce shi zai shiga soja ko zai shiga ɗan sanda don ya kare demokuraɗiyya, to wannan suna ga maka hukuncin shi. Ai ba suna ga maka hukuncin shi ba. Ka je ka rijistan soja da ɗan sanda don ka kare me demokuraɗiyya, gwamnatin arna, gwamnatin kafirci, gwamnatin azzalumai, kai sai an ga maka hukuncin shi. Baka da hankali ne kai? Saboda haka mu ba mu taɓa cewa ka shiga aikin gwamnati ba. Hasali muna cewa ma jama'a a tashi a yi karatu. A yi karatu, a koyi abuna, amma mu muna cewa kar a shiga demokradiyya saboda gwamnati ne na kafirai, ba gwamnatin musulmai ba ne. Gwamnatin kafirai, kafirai ake bari. Saboda haka to sai wannan yayi yawa a ƙasar Larabawa fa, sai ta kai akwai malamai da suka fito da suka littattafai suna nuna mutane cewa ai demokradiyyar nan ma ai musulunci ne. To kun san ya kusan zuwa Najeriya ai. Nan gaba ku samu wasu ustazai za su zo suna ce muku ai demokradiyyar ma musulunci. Na taɓa jin wani a bakin wani malami, wani mata kowa ne ne. Sai nuna maka wai demokradiyyar ma musulunci ne. Kamar irin su Muhammad Aliyu Alawi, shi littafi ya ce al-Islam wa demokradiyya. A ciki yake cewa wai musulunci ma demokradiyya ce. Haka Dr. Usman Khalil shi ma ya littafi a demokradiyyatul islamiyya. Ka ji ko? A demokradiyyatul islamiyya. Haka aka samu wani Hazimul Sa'idi, shi ma ya littafi ya ce an-nazariya islamiyya fi daula. An-nazariyatul islamiyya fi islam fi daula. Duk wa'annan malamai wajen su 20 haka suka dinga yaɗa da'awa cewa wai demokradiyya ma musulunci ce. Ka duba ga bala'i. Na rantse da Allah demokradiyya kafirci ne, kuma wallahi ba musulunci ba ne. Kuma wallahi duk wanda mace demokradiyya musulunci ne, wallahi kafiri ne. Shi yasa dole mu rena mutane su taso su gane cewa lallai ita wannan demokradiyya Najeriya daula ce ta kafirai. Muna zama a ƙarƙashin daular me? Daular kafirci. To kaga sai aka samu sun iba matasa musulmai masu boko aƙida. Yanzu ɗan boko da bai san addini ba gani yake gani rayuwa daban, siyasa me daban. Da yawa abin da muke rayuwa kai kenan. Za ku ji su da yawa suna cewa malamai sun yi magana akan siyasa. Wai malam ko ya tsaya kan magana akan addini, kaga wannan jahili ne. Na rantse da Allah, manzon Allah da ya zo, manzon Allah ya daula ko bai daula ba? To kuma ga ce siyasa daban, manzon Allah ba dan siyasa ba ne? Bai yi siyasa ba ne? Shi yasa musulunci inda ta koya maka tsarki da azumi, haka musulunci ya koya maka inda ake kafa daular musulunci da hukunce-hukuncenta. Shi yasa ban cire kowanne ba, duk littafin fiqhin da aka ɗauka akwai shi. Duk littafin fiqh da ka sani, muktasar da ka gani, akwai hukunce-hukuncen dauloli a ciki, kuma kowa ake karantar ma. Littafi duk da ka sani, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Turmizi, Ibn Majah, duka akwai babi da ake karantar da mutum mai government a musulunci. To kaga su wa'ancan sai suka ɓace, sai suke ganin musulunci daban, siyasa daban. Wallahi ƙarya ne. Shi yasa kake ganin duk da aka je wajen malami ya koya maka littafi na fiqh, sai ya ga akwai da kai da me gwamnati a ciki. Saboda in ka girma ka zama mutum, kai ma me ka kafa gwamnatin musulunci. To dole sai mun gane lalle musulunci a ɗaya yake da me da siyasa, kuma ba za a cire siyasa da musulunci ba. Dan manzon Allah ba zuwa ya kai ya sallah ya aure ya wuce ba. Manzon Allah ya zo ya yi sallah ya yi azumi, sannan ya kafa daula. Sai da daula ita take riƙe musulunci. So sai haka dole sai an gane. To kun ga mun tsince kan me a tsaka mai wuya.
Ga kuɗayi malamai can 'yan gwamnati, kuma ga me, ga wayannan 'yan boko. Kaga wannan malaman gwamnatin ba su da amfani, ba wani alkhairi da su sa maka. Duk wanda gan shi ya ɗauko hoto Tinubu ba, ka san ba wani alkhairi zai kawo maka a nan duniya. Wallahi ba alkhairi da zai kawo maka. To su ma 'yan boko kuma yanzu ba su fahimci addini ba. Ga su kuma mutane mai wasu kuma sai suka wuce iyaka. Ga kuma mutane ga magarin mutane ba san addini ba. To da wanne za mu ji dan Allah? Malamai sun lallace, sun zama tsinannu. Eh, tsinannu ne mana. Duk wanda ya karanta gaskiya ya ɓoye faɗa ba tsinanne ba ne? Ba karanta suratul Baqara ba ne? Sun zama tsinannu. To ya za a yi? ‘Yan boko kuma sun me? Su kuma suna ganin wannan karatun banzan da ya je na boko, wai shi zai wani turanci. Duk matsalar da muka fara a Najeriya ba turanci ya jawo ta ba. Turancin banza ka je ka ta turanci ka ganin ka waye, in an magana addini ka ce addini a sallah ne kawai da sauransu. To haka fa yanzu malaman wannan gwamnatin suka tada mabiyansu fa. Mutum ya je ya karatu ba, za a zo a ajiye shi kawai kullum sai da dinga irga kwanakin hailan mata. Wata ce malam ni nawa kwana 15 yake, 16, kullum an bar shi kenan. Ba magana ya zo katar da mutane a zo a kafa me, a zo a kafa mutane daula na adalci. Babu. To da ne za mu je? Kun ga wannan sunfin mutane biyar ɗin dole hakki ne akan mu tsaya mu karantar da su addini. Shi yasa nan gaba za mu iya buɗe wani kaga muna ta lacca kawai akan abin da ya shafi gwamnatin musulunci. Ba sai ka je kai digiri biyar uku ba, ka tsaya a cikin shafi 2 musulunci zai koya maka. Amma me yasa ba za ka koya mutane ba? Musulunci ya koyar da kai ne saboda me? Shi asalin musulmi fa an halicce shi ne zo ma me? Ya zo ya yi wa addini hidima. Na rantse da Allah abin da yasa aka halicce musulmi kenan. Kun ga ashe muna da aiki. To amma wannan malamai sun san kashin su zai bushe. Sun san kashin su zai bushe. To shi yasa suke da turo mana jahilan su sai ta surutu a kanmu. Mu mun gaya musu mun ba mu damu da 'yan social media. Kuma duk Najeriya babu malamin jarh wa ta'dil. Duk Najeriya ba malami da zai zo tantance baka safiya ce kai malami ne. Shi ma an ka bi Facebook za ga an jima wani ya kafa hoton shi ya ce me jahili ne. To me kuma wani me kai yanzu duk wani ya ce maka jahili a Najeriya sai ranka ya ɓace. Ga yan malamin da ba a kira shi jahili a Najeriya ba. Babu. Shi yasa ba wani malamin jarh wa ta'dil a Najeriya. Muna so mu kai da mutane izza ne, mu tashi mu san cewa mu musulmai ne masu izza. Muna tafiya muna ɗaga kanmu. Ba so mai da mutane bayin jama'a. An mai da mutane yanzu bayin malamai, bayin ƙungiyoyi. Kowa gan shi ko yana bautawa malaminsa ko yana bautawa ƙungiyarsa. Duka fa aka mai da jama'a. Mu tashi mu san me ya kawo mu. To sai da kun ga me? Kun ga aikin da yake kanmu kenan, aiki na da yawa. To shi sa mu kowa san mawqifin mu akan demokradiyya. To amma dole mutane su gane me ake nufi da al-khuruj. Dan mutane da yawa wannan satin na ga ta barke ko? Wani yana raddi, wani yana raddi. Wannan ba daidai ba ne. Idan aka ce al-khuruj, khuruji da ake magana gwamnatin musulunci kaɗai ake wa. Gwamnatin musulunci kaɗai ake mai khuruji, gwamnatin kafirci jihadi ake mata. Kun fahimta? Gwamnatin demokradiyya ta Najeriya dan su Tinubu jihadi ake mata, ba a ɗaga mata ɗan cokali da makami za su buge ka. Kun fahimta? Amma khuruji ba su ake jinginawa ba. Khuruji ana jinginawa me? Gwamnatin musulunci shi ake kiranta khuruji. Amma idan gwamnati tsakanin musulmi da kafiri ne sunanta jihadi. Dole mutane su gane. Mu ba khuruji, in ka ce khuruji ba ma ɗaukar su Tinubu, su Tinubu ba a musu khuruji. Tinubu sai da me ɗaga musu makami, kuma ka ɗaga musu makami bige ka za su yi. Me za a wa su Tinubu shine jihadi. Shi za mutane su kiyaye. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba khuruji yayi ba. Me yasa? Sai da gwamnatin Makka gwamnatin kafirci. Me manzon Allah yayi? Jihadi. Dan Fodiyo da yawa malamai yanzu za ku ji suna so su nasabta cewa Dan Fodiyo yayi khuruji. A Dan Fodiyo ba khuruji yayi ba. Dan Fodiyo sai da ya tabbata cewa gwamnatin garin da zai yaƙa menene? Kafirai ne, mushrikai ne, sai yayi jihadi. Dole sai ɗalibi ya gane wannan. Shi yasa an ka ji wani ya ɗauko khuruji yana jingina su Tinubu, fita batun shi bai san me yake yi ba. Su Tinubu ba khuruji za a musu ba, jihadi za a musu. To mu kuma kiran da muke yi kenan. Shi kuma jihadi ba zai yiwu a rana ɗaya ba, sai me? Sai ya cika sharuɗansa. Sharuɗa na farko shine a fara karantar da mutane addini, su yi imani, su samu yaƙini, sai a karantar da su me? Jihadi, sai a fito a jihadi. Haka Dan Fodiyo yayi. Dan Fodiyo karantarwa ya tsaya yana yi, Daga ƙarshe sai sarakunan sai ka ce bai isa ba, sai tilasta masa ya yi hijira. Da ya yi hijira ba, ya ci da karantar da mutane, sai da ya tabbatar gwamnati ya zama na kafirci, ya zo ya ce sun kafirta, ya zo me? Ya zo ya jihadi a kansu. Sai hakan ana maganar khuruji, ana maganar tsakanin gwamnatin musulunci da me? Da musulmai. Amma idan gwamnatin kafirci ne da musulmai, ana kiranta me? Ana kiranta jihadi. Amma gwamnati ka je ka ɗau makami ba da sunan jihadi ba, shine ake cewa ɗan ta da me? Ƙayan baya. To wannan shine. Yanzu abin da su Muhammad Yusuf suka yi ba jihadi ba ne. Ba me? Ba jihadi ba ne, ta da ƙayan baya ne. Shi za ga ba su yi nasara ba. Saboda haka mu muna kiran mutane ne, da'awarmu shine a zo demokradiyya kafirci ne, gwamnatin Najeriya kafira ce. To wannan kuma wani zai lallace ba zai ji wani iri. Ya ce to me yasa ba za a yaƙe ta ba? A'a, to ai ta kuma jihadi ya tana da me? Sharuɗa. Mu kuma muna so mu bi sharuɗan ne. Amma mu a wajen mu su Tinubu ba abin da ya haɗa mu da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka yi wa shugaba da'a ne kaɗai idan yana hukunci da littafin Allah. Manzo Allah ya kai faɗa. Saboda haka mu ba ruwan mu su Tinubu, ba abin da ya shafe mu. Da a ce manzon Allah a Makka ma bai cuɗanya da su mushrikan Makka ba, ba za mu cuɗanya su ba. Amma muka duba muka manzon Allah ya cuɗanya da su, ya siya ya sayar musu, sun yi mai rayuwar duniya. To mu ma za mu yi rayuwar duniya su. Amma mu shiga demokradiyya Allah ya kiyaye. Mu kira a shiga demokradiyya Allah ya kiyaye. Amma ko mu zama ƴan mu tada mai ake cewa tarzoma ba za mu yi ba. Shi yasa mu ba ma da ganin a ɗaga makami akan su waye su Tinubu. Mu abin da muke gani za a wa gwamnatin Najeriya ita ce mai jihadi, kuma insha Allah sai an yi ta. Mu tafiyar mu kenan. Shi yasa haka sai kwantar da hankalinka. In kana tunanin zaka zo ka bi da awan mu gobe gobe za mu baka AK-59 ka je ka tattatar, a to ba da mu ba ne, ka koma baya. Mu karatu ake fara yi ta. Amma fa karatu kuma fa ba irin na malaman gwamnati ba. Dan sai ka kiyaye. Mu karatu za mu yi irin karatun musulunci. Karatu da mai kwaɗaitar da mutane a zo a kafa daular musulunci. Ka ji mu karatun da za mu yi. Mu ba karatu muke a mu da mata da hailansu da saki da waye da aure ba, mu ba shi za mu yi ba. Ba shi za mu yi ba, dan musulunci ya kunsa ga baki ɗaya. Saboda haka mu kullum mu kira haka, shi yasa duk abin da muka san demokradiyya ta yi ta zalunci da shirka, wallahi tallahi sai mun fito mun faɗe ta. Kuma mu tsine musu albarka. Sai mun fito mun faɗa. Kaga malamin gwamnati zai tsine mata albarka? Wani cewa ai alkunuti, amma alkunutin ayi addu'a Allah ya shirye su ne, Allah ya sauke. Ai ba ruwanmu da su. Su yi addinin su, mu yi addinin mu. Sai haka za mu dinga nuna musulmai cewa dole sai musulmai sun tashi da izza. Ka san kai musulmi ne. Kuma dole faɗan Najeriya musulmi ya san cewa daular musulunci aka rusa aka kawo daular Lullugar. Wannan demokradiyyar da suke yi daula ce ta Lullugar fa. Tinubu khalifan wane ne? Lullugar fa, ba khalifan manzon Allah ba ne. Sai haka ba abin da ya haɗa mu da shi. Ba ruwanmu da shi. Shi yasa ko ubanmu ne ya shiga demokradiyya mun hannun riga ɗaya, mun raba hanya da shi kenan. Wallahi ko mutuwa ba za mu ce Allah ya ji kansa ba. Ba abin da ya shafe mu. Sai haka idan ba muka samu ka tambaya ba, in kana jin yanke-yanken kasuna masu social media ne, kai ta jiyo. Don kowa yana yanke abin da yake so ne ya posta. Wannan shine da'awanmu daga bakinmu, kuma shine matsayinmu. Mu ba ma ganin mu ɗauka bindiga mu je su wajen su Tinubu, a'a, muna ganin a tsaya karantar da mutane, a kwaɗaitar da su, a kaɗatar da su, a girgiza su malam. Ba ruwanmu, ba ma zuwa muna wa'azi mu ta Allah, a'a. Karatu ne ta kama ma za mu zo mu girgiza ka malam, ka san kai mutum ne, kana da ƴanci, kana da manufa. Saboda haka wannan ita ce. Saboda haka kakka taɓa tunanin cewa yanzu a Najeriya malami zai je ya kawo muku mafita, ko ƴan boko masu ƙaryan turanci su kawo muku mafita, ko su talakawan Najeriya su kawo mafita, kada baka ba kanka wahala. Mu kaɗai za mu kawo maka mafita, kuma mu kaɗai muke kan gaskiya. Don za ka sha wahala ne ka je ka taɓa kanka wahala. Shi yasa ai da yawa mutane ba su san ya aka yi ma aka zo nan ba. Yanzu da malaman nan suna faɗan tarihi, mutum ya san asalinsa, ai za ga wata tunanin mai kyau. Tunanin mai kyau. Amma tabbas akwai jahilcin malami ya zo ce muku wai demokradiyya ta ba ku dama ku yi addini. Haba, wannan jahilci ne. Ai tun ka a haifi uwar mai demokradiyya ake addini. To yaushe kuma ya ba mu dama?
In ka ce an ba mu dama, kamar da babu me, babu addini. Na ga wani har ya wuce iyaka, sai dai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ai ya shi ya fara rubuta constitution. Na rantsi da Allah ka naji ya faɗa. Wai manzon Allah shi ya fara rubuta me? Constitution. Wai lokacin da manzon Allah ya je garin Madina ya haɗu da Yahuda, sai aka me rubuta constitution. Wai su rayu tare, kowa kuma ya addinin sa kaza kaza. Wannan ƙarya ne. Ko ka gani a littafin fiqh, littafin sira, bai inganta ba. Manzon Allah abin da ya shine alhudna yayi da me, da mutanen da Yahuda Madina, cewa me, ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba. Iya abin da manzon Allah ya da Yahuda Madina kenan. Ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba. Amma manzon Allah ba constitution ya rubuta ba. Yanzu da a ce misali yanzu jiha da ake 50-50 tsakanin musulmai da arna, mu da koyin jihar Kaduna da ake 70-30 ko 60-40 ko maya ne. To yanzu da a ce muna da khalifa a jihar Kaduna, sai a ce masa me? To sai a kira wani reverend a zo a yi mai alhudna, a ce kai fada, ba za ku yaƙe ba, ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku ɗauko mutane daga ina, daga Enugu su yaƙe mu ba, mu ba za mu ɗauko mutane daga Kano su yaƙe ku ba. A zauna lafiya. Wani lafiya? Kar a yi yaƙi fa. Amma za mu yi addinin sa? A'a, bai isa ba. Idan ya sha giya can ta matse masa, mu kuma muka sha giya fa sai mu tsaye da haddi a cikin mu. To shi sa wannan malaman ustazai da suke cewa wai an baka daman addini, sai ka tambaye shi, yanzu muna da dama a arewa mu je Kano ko? Yanzu muna da dama a garin Kano idan mutum ya yi zina ma'auraci mu jefe shi? Muna dama? Ka ce kuma constitution ta ba mu daman addini. Mu kuma addini a wajen mu shine idan barawo ya sata a yanke hannunsa. To kuma mun zo yi an ce ba mu isa mu yi ba, kuma ka ce an ba mu dama mu yi addini. Haka suna cewa wai akwai kotun musulunci a Najeriya, akwai kotun yan iska a Najeriya ne. Alƙalin fa da zai hukunci a kotun musulunci da ya fado da ya ci kwangilan cewa zai zama shugaban fa, ka san ya ake Qur'ani zai riƙe ya ce ya riƙe Qur'ani zai aiki da constitution, kuma shine alƙalin. Wai kuma zai ga cewa ba ko kotun musulunci a Najeriya, kotun yan iska dai a Najeriya, ba kotun musulunci a Najeriya. Kai yanzu a duniya ba ta akwai kotun musulunci. Sai ƙarya ne. Kuma ina yan dimokuraɗiyya suke ihun wai yanci yanci? Yanzu abin mu mana mu je mu ma waye Sa'adu na Sokoto, sarkin Sokoto, abin mana mu je dukkan mu ce masa mu baya, ba an ce muna da yanci ba? To dan Allah yancin mun ce mu Sa'adu Sokoto muke so ya zama khalifa mu. Dan Allah yanci ne ko ba yanci bane? To abin mu mana. Ko kuma shi ma addini ne ko? A ƙyale mu mana. Saboda haka duk wanda kaje yana zo yana ce maka wai musulunci ya ba da daman, wai constitution ta baka dama kai addini ko ta baka yanci, wannan ƙarya ne. Shi yasa da yawa za ga ba sun kasa ganewa ustazan. Mu constitution muka siya, muka je muka samu lauyoyi, muka zauna muka yi karatunta. Shi kuma kawai turanci ma bai iya karantawa ba. Amma ana magana wai constitution ta ba mu dama, saboda yana tsoro. Duk halin da muka shiga, malaman ne tsoro, sarakuna tsoro, kwaɗayin duniya, duk halin da ya kai mu kenan. Talakawa tsoro, kwaɗayin duniya. Mu kuma da mu shine mu cire maka wannan tsoron da kwaɗayi. Kasancewa kana da manufa ita ce addini. To shi yasa kaka tunanin wa'annan ƴan bokon da wannan za su ba su samu muku mafita ba. Mafita kawai ku zo a me a koyi addini, a koya mutane cikakken addini har Allah ya kawo lokacin da za mu buge wannan gwamnatin kafirci mu kawo gwamnatin musulunci. Wannan ita ce magana kawai. Shi yasa akwai wani labari da wani tsohon mutum ya taɓa bani. Shi yasa ka kiyaye sunan karatun mu kukan me kurciya. Ban ba ku tsohon labari da wani tsoho ya bani. Wani gari ne, garin akwai mutane da yawa a garin, addini daban-daban, ƙabila daban-daban a garin. Sai aka samu babban gari ne, sai aka sami wani mutumi da shi da maƙarrabansa suka shiga garin nan, suka kama garin, suna musu mulki irin ta mai mulkin mallaka, suna musu zalunci na fitan hankali, zalunci inda baka taɓa tunani ba. To 'yan garin sai suka haɗa baki, saboda zalunci ya musu me, ya musu yawa. Sai suka ce yau duk wani mai alaƙa da wannan mutumi ko da gwamnatin wannan mutumin ko da mulkin wannan mutumin sai ya bar garinsa. Sai ya bar ina? Sai ya bar garin. Kuma ba za a sai mishi da abinci ba, ba za a sai mishi da abin sha ba. Kuma duk wanda aka kama ya sayar masa da wani abu sai an hukunta shi.
Kuma suka ce daga ƙarshe suka kore su, suka ce kar wanda ya ƙadawa garin ko shi ko zuriyansa. Haka suka yi ba. To ku yanzu wannan talaka na ku su iya? Kukan kurciya ce. Haka sai su samu yanci. Haka ake yi, sai ka tashi ka nuna mutum daga sai kake. Saboda haka wannan ita ce abin da muke so mu faɗa akan wancan abin. Kuma talaka za mu ci da gaya maka, ita demokradiyya har ka mutu, har ta mutu ba ta kawo maka me, ba ta kawo maka mafita ba. Musulunci ya zo da maganin komai. Shi yasa za mu karanta wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi bishara ne ga kowane musulmi, kuma bishara ce ga irin da'awan da muke kiran mutane a kanta. Wannan hadisi Addi ibn Hatim At-Ta'i ya ruwaito shi ne ran wannan hadisi, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata duk wani ɗan Najeriya, duk wani musulmi, musamman ɗan Najeriya ɗan Arewa, ya karkaɗa kunninsa ya ji wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu musulmai ba mu da mafita sai a cikin addinin Allah. Ba mu da mafita sai a cikin addinin Allah. Duk wani abu da kuke tunanin zai kawo mana mafita in ba addini ba ne ƙarya ne. In ba addini ba ne ƙarya ne. Saboda haka wannan sahabi yake cewa kana inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza atahu rajulun fashaka ilaihi faqata, thumma atahu akharun fashaka ilaihi qata'al sabili wa kana addi. To wannan sahabi yake ya labari, yana zaune wata ran a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake manzon Allah kuka akan talauci da ya dame shi. Yanzu ba muna cikin talauci a ƙasan ba, muna cikin talauci a yankin arewa. To shi ma na mutumin irin wannan kukan talauci ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah talauci ya mana yawa, yaya za mu yi? Can ana zaune sai wani ya zo kuma ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me kuka akan me barayi, kidnappers, barayi masu sace mutum, masu ƙwace dukiyar mutum. Dan Allah idan kana da hankali sai ka ji kamar me ga asalin maganin arewa ko? Yanzu arewa me yake damun su? Talauci da me da barayi. Suturji ko? Suturji. Turji, su ma suturjin na kuna gan karnukan yan demokuraɗiyya ne ba. Ba shi da bambanci su Tinubu ba. Duk karnukan yan demokuraɗiyya ne. Ba ya fito ya faɗa ba ya ce ga wanda suke sa su aiki ba. To me aka yi? To wannan mutane bisa su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Adi ɗin nan ya zo daga garin su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga musulunci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga hali da wa'annan mutane suka shiga, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga wa Addi ɗin nan, yake ce mishi, yake ce ma Addi ɗin, ya Addi, hal ra'aita al-hira? Bayan wancan mutumin ya zo daga can yake ga mutane, yake ga manzo Allah cewa babu aminci a hanya, barayi sun yawa da sauransu. Sai manzo Allah ke tambaya Addi, shin ka san daula ko ka san garin Hira? Qala lam araha wa qad unbi'tu anha. Yake cewa a'a, ban taɓa zuwa garin ba, amma na ji labarinta. Qala, manzon Allah yake ce masa, in talat bika alhayatu, idan rayuwa Allah maka rayuwa mai tsayi, la tarayanna za'niyata tartahilu min alhirati hatta tatufa bil ka'aba. Manzo Allah yake cewa wallahi idan rayuwa ta maka tsayi, zaka ga cewa mace ita kadai za ta bar me wancan gari mai nisa wanda a hanyar garin akwai 'yan daba, za ta zo har Ka'aba ta yi me, ta yi dawafi ita kadai. Mai manzo Allah ke masa ishara cewa lalle za a samu aminci nan gaba idan an tsaya akan me, an tsaya akan addini. Ku dawo mai addinin ku gani mana. Na rantsa da Allah sai ka je Sokoto, sai ka wuce Zamfara, Shinkafi Turji yake ko? Allah sai ka wuce ƙofar gidan Turji 12 na dare, ba abin da zai maka.
Shi dan Zamfara yanzu ya san misalin da nake buga, kai yanzu kana zaman lafiya ne. Shi yanzu zai ji ka ce cap turjin, ah to an ma matanka fyaɗe, an ma ƴaƴanka fyaɗe, an ƙwace dukiyanka. Kaga in na ce wannan zai ce turjin, zai ce a wannan bai san turji ba ne. To na rantse da Allah nan gaba abin da zai faru kenan idan mun tsaya mu yin addini. La takhafu ahadan illa Allah. Wa fi riwayatin annahu la ya'ti alayka illa qalilun hatta takhruju al-'iru ila Makkah bighairi khafirin. Qala addi qultu fima bayni wa bayna nafsi fa aina tu'aru tayyi'i alladhina qad sa'aru bilada. Wa akmala an-nabiyyu hadithahu ilayhi faqala. Manzon Allah lokacin da yake cewa wancan addinin cewa wa'annan mata za ta bar wannan gari kuma za ta wuce hanyar da 'yan daban nan suke, kuma ta wuce lafiya lau ita kadai, sai ya ce sai na dinga faɗa a cikin zuciyana, a'a manzon Allah ka faɗa haka, to ina su Turji fa ko? To mu su muka sani yanzu suna tamun mutane. To muna buga maka misali don hankalin kai ba fa manzon Allah Turji ya faɗa hadisi ba, kar a je a yanke a ce ai ga sunan Turji ma zuwa hadisi, wallahi ban faɗa ba, kawai ina buga maka me, muna buga maka misali don gane hadisin ne. To dan social media Allah an jima can za ga an kawo Turji an dara an ce gashi a hadisi. To ba abin da ya shafe ni, ban faɗa ba. Faqala, sai manzo Allah ya ci da ce mashi wala in talat bika hayatu la tuftahanna kunuzi Kisra. Manzo Allah ya ce masa kuma wallahi idan rayuwa ta yi maka tsayi ko za ku buɗe asusun waye Kisra. A lokacin duk duniya ba daula da ya kai daula me Kisra, duk duniya lokacin. Ban buga maka misali, na rantse da Allah idan mutane suka zo muka yi tafiya muka yi wannan addini inda manzon Allah ya so, na rantse da Allah mu za mu buɗe me White House. Ka gane misalin yanzu ai White House ba a tsoron White House. Na rantse da Allah mu za mu buɗe asusun Putin. Shine magana yanzu ko? Na rantse da Allah da musulmai daga nan Najeriya za a fara da'awa na gaske. Na rantse da Allah ba za mu gushe ba sai mun buɗe rushe ga baki ɗayanta. Wallahi alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma matsalan ba ku da yaƙini, babu imani. Kai yanzu labari kake ji ko ba labari ba ne? Ni na yaƙini inda baka tunani. Kuma shi za ga muna kiran mutane ai a zo ai. Na rantse da Allah sai mun buɗe mai rushe ga baki ɗayanta, na tsira su da daga ƙarshen musulunci. To amma ina kwaɗayi da tsoron me? Da tsoron mutuwa. Ƙala sai shi wannan sai yake cewa Kisra ibn Hurmuz. Wasu malamai suka ce lokacin da manzo Allah yake bashi labarin nan ma yana dan shingide ne haka. Da manzo Allah ya ce za a wuce garin yan daban nan a zuwa haka, aka ce yana zaune a haka. Amma da manzo Allah ya ce za ku buɗe asusun Kisra, sai aka ce ya tashi ya zauna. Shi saka ji ya ce manzo Allah yanzu Kisra dan Hurmus kake nufi? Qala Kisra bin Hurmus. Manzo Allah ya ce shi nake nufi. Eh, ni ma Roshe nake nufi. Roshe garin su Putin ita nake nufi wallahi. Mutane ba su da yaƙini. Sai manzo Allah ya ce eh wala in talat bikal hayatu la tarayanna ar-rajula yukhriju mil'a kaffihi min dhahabin aw fiddatin yatlubu man yaqbiluhu minhu fala yajidu ahadan yaqbiluhu minhu. Manzo Allah ya ce masa kuma na rantse idan rayuwa ta yi maka tsayi sai ka ga mutum ya fito da zakka na me cikin hannunsa da zinare. Ban buga maka misali saboda muna tarihi da rayuwa ne. Na rantse idan mutane suka zo aka yi da'awa nan Najeriya, wallahi sai ka ga wani ya zo ya rataye me, ya rataye miliyan 100 yana neman wazi ba ya rasa. Ai abin da zai faru a ƙarshen duniya kenan, lokacin da adalci zai zo ba zai ka nemi miliyan 100 fa zakka kake nema a ba wa ne ya ce a wallahi ban buƙata. Kai ka san ai sai an sha karatu ko? A ba wa ne ya ce wallahi ban buƙata. Aka ce haka za a bar zakkan nan har ta kawo wata shekara. Ku ji duk waye manzo Allah waye ma wannan alƙawarin sahabbai, kuma wallahi ya faru. Kuma wallahi ba da su kaɗai yake yi ba. Duk wannan abin ya faru. Na farko mace ta bar garin ta zai mai Ka'aba, shi sahabin nan ya ce sai da ya gani. Na biyu ya ce wallahi da shi aka buɗe asusun Kisra.
Sai ya ce musu na ukun in Allah ya kai ku kuma za ku gani. To malamai sun ce wallahi ya faru a lokacin daular Umayya, lokacin khilafan Umar bin Abdul Aziz. Aka ce wani mutum ya shigo garin Makka da cikin me leda na zinare, yana gaya musu da Allah akwai wanda za a bashi zakka, shi ma fitar zakka ne, duk garin sa ya rasa wanda zai ba, kowa yana da wadata. Haka aka zo Madina aka rataye ta, ba wanda ya ɗauka. Shi yasa idan muna neman aminci, idan muna neman arziki, mu dawo a yi aƙida mai kyau, a yi tauhidi mai kyau, a yi addini mai kyau, musamman aƙida. Domin idan aƙidanka ya gyaru ka san Allah, to za ka iya ibada kuma za ka iya mai mu'amala. Amma idan baka da aƙida, to ta za ka yi mu'amala, ta za ka yi ibada? Mutane sun kasa ganewa ne. Shi yasa ba daidai ba ne duk malamin da shi kullum ba abin da ke karantarwa sai mu'amala, ko kuma sai me, sai hailan, sai kwanakin hailan mata ake ta irgawa, wannan fitawar shi wallahi ba akan daidai yake ba, kuma wallahi ba dawan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi ba wallahi. Amma lokacin da ya ga malami yana karantar da aqida, tsantsan aqida, to na rantse da Allah wannan shi yake me, shi yake kan gaskiya. Shi yasa kakai rudu, ba ganin yan duniya su ma sun san malaman da suke sa status ko? Sai an tabbata wani malami ne kawai mai ba da labari, ko ya ba da labarin zina, ko ya ba da me labarin abin da ya faru a tasha. Shi ne kawai. So da in ka ce akan tada aƙidan me zai faru? In kana da kwaɗayi, kana da me tsoron mutuwa, ba ka da aƙida ba. Shi yasa ni a yanzu babu wani dattijan malami da na sani wanda ba shi da tsoro kuma ba shi da kwaɗayi irin Dr. Idris. In ka ce datta ma ka rage mishi matsayi. Dan ni a wajena in na ga mutum ana cewa wai datta kaza ko malamin addini, yana rage girma a idona. Ba duk an buga kan ustazan ba. Shi me burinsa ba fa ya karanta addini ya aiki da ita ba. Addininsa me burinsa? Ya zo in an zo gabatar da shi a ƙungiyar Izala a ce Dakta ne aka ba Allah. Wannan jahilci ne da Allah. Shi za an ka ce ma Abdulaziz Zatta, ni a wajena ka rage mishi matsayi. Ka je ka ce Sheikh Abdulaziz ko me sunan shi? Sheikh Idris Abdulaziz. Ni a iya sani na fa kenan, ban san naka ba. Ban sani ba, amma ni dai na san cewa duk Najeriya ba malamin da ba shi da kwaɗayi kuma ba shi da tsoro sai da Idris. In aka ce rashin tsoro, wani ne tunanin a wai caccakan gwamnati shine rashin tsoro, ba ita ake nufi ba. Ka zo kantar da aƙidan masu ya zama baka da tsoro. Wallahi kuma sai ya zama me baka da kwaɗayi. Ba ga wani da aka kama a kulle ba, yana dawa sai gudu gidan ra'asu jarima ko ya zama jikansa. To kaga yana da me kwaɗayi da kuma me tsoro. Matasa mu cire wannan a zuciyarmu. Wallahi mutuwa sai mun mutu. Wallahi tallahi sai ka mutu. Dan boko ma da yake gani ya waye sai ya mutu. Wallahi sai ka mutu. Gwara ka cire tsoro ka tsaya kai wa addini hidima. Kwaɗayi ba wallahi ka cire. Aka ce duk wanda ya hau motan kwaɗayi zai sauka ina tashan wulaƙanci. Malami yana gani ba ya karanto hadisi ba, amma saboda kwaɗayi da tsoro sai me sai ya shiru. To me za ka ce? Shi yasa duk ma daga gan shi a cikin gwamnatin nan na wannan gwamnatin kafiran, wallahi makwaɗaici ne kuma wallahi matsoraci ne. Wannan shine babban ciwon namu. Kullum abin da muke ga mutane, wannan ciwo ya kamata a samu mutane maganin sa. Ko mun ga mutane shine a dawo addini. Ba mutanen da za su yi alkhairi, za su rayu a duniya a sufa na mutane in dai suna da tsoro talauci. Wallahi babu su. Za ka rayu, za mu rayu na cikin kaskanci da bala'i. Ba shi muke rayuwa ba. Shi muke rayuwa. Kana tsoro kar kwana da yunwa. Kana tsoro kar a kashe ka. To wallahi in ma ba su kashe ka ba za ka me? Za ka mutu ba. Ita mutuwan dole ne. Kuma wallahi wanda ya mutu saboda addini shi ya nasara. Wallahi duk wanda ya mutu saboda ba akan addini ba, wallahi yayi asara. Duniya da lahira wallahi. Mu tashi mu gane tarihinmu, mu gane asalin mu samu yancin tunani, mu daina bautan ƙungiya, mu daina bautan malamai, mu daina bautawa Allah. Shi yasa dole muna gaya muku, dole in kai musulmi ne a nan ƙasan, ka sa ranka kana rayuwa a ƙarshen daular me kafirci, daular da lugar kake rayuwa. Kuma ka sa a ranka in Allah da za a kifar da gwamnatin nan a sa gwamnatin musulunci.
Ba ruwa da wani abu da wani zai faɗa, duk ma ba za ka faɗa ka faɗa. Mu wannan shine da mu, kuma shine kiran. Sai haka nan za mu dakata in Allah ya yarda. Abin da faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin da kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. أذن الصلاة.